بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 12 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 20 ga watan 11 shekara ta 2018. Rana ce da muke karatun ayoyi na musamman a cikin Alƙur'ani mai girma wanda aka rairayo aka tato domin mu wa'azantar da kanmu da kanmu game da abin da ayoyin wa'azin da suka kunsa, mu ji shi kuma fatan mu aiki da shi. To a yau za mu tashi waƙafa ta 31 shafi na 6 a cikin waɗannan takardu. Ina jin ‘yan uwa suna tare da mu. A waƙafa ta 31 shine amrul ahli bis salati min daidanil anbiya, wato umartar iyali da su yi sallah, su tsai da sallah, wannan halayya ce ta annabawa. Su annabawa suna umarta ahalinsu, matansu kenan da ‘ya'yansu cewa su tsai da sallah. Allah Maɗaukaki ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wala aqibatu littaqwa. Cikin suratu Taha aya ta 132 Allah maɗaukaki ya ce wa amur ahlaka bis sala, ka umarci ahalinka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka nace ka jure wajen yin ta. Wato sallah kenan, ashe mai gida in zai fito da asuba zai tada iyalansa, matansa da ‘ya'yansa, yadda zai tafi masallaci su ma haka zai tashe su. Wannan ɗabi'a ce ta annabawa, ɗabi'a ce ta sahabbai, ɗabi'a ce ta mutane na gari. Yaro ana umarta shi da sallah tun yana ƙarami don ya saba da ita. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah tun suna ‘yan shekara 7, in sun kai 10 ku dake su a kanta, ma'ana da za su ƙi a doke su. Ashe kaga yaro tun kan ya balaga, domin shekara 7 ba a balaga ba, tun kan yaro ya balaga ake horon shi da yin sallah don ya saba ta zama jiki a gare shi, yadda in ya girma lokacin da za ta zama wajibi a gare shi ya riga ya saba da ita. To yanzu sai ka ga so da yawa ana sallah yara suna ta ƙwallo ma a kan layi, ana sallah ko a jikinsu, ana sallar la'asar suna ƙwallo, ko ana sallah a zahar suna ta sabga su. Sai ka ga a wuce yara suna zaune ba za a yi musu magana su sallah ba. Tunda an ce ka umarci ahalinka, ashe ma al'umma unguwa ma za a umarce ta kenan. Za ka wuce za ka tafi sallah ka ga matasa zaune, sai ka yi musu magana, an kira sallah ku je ku yi sallah. Ka wuto wani ma ya zo ya gansu ya musu magana, ku tashi ku je ku yi sallah, an kira sallah. Wani ma ya magana, dole za su gyara. Amma kawai ka wuto ko a jikinka kai ba ruwanka, kana ga ba 'ya'yanka ba ne, wancan ma ya wuto, to haka za su kangare.
Kai kuma haka za su mai da kai ba komai ba, tun da kai ka ƙi umarta abin da Allah ya ce ka yi, ba za su ga ƙima ka da girman ka ba. Ya kamata mu gyara, tun da ɗabi'a ce ta annabawa, kuma da su aka ce mu koyi, wato manzanni kenan. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ashe sallah ana buƙatar naci a kanta, tunda dan kayi ta yau, yau ta yau daban kuma ta gobe daban. Yin ta yau ba za ta ɗauke maka ta gobe ba. Kullum sai an yi sallah, kullum sallolin nan guda biyar. Shi yasa aka ce wastabir alaiha, ka jure, ka nace da yin su. Kullum ake sallah. Kuma a duk inda mutum ya tsinci kanshi, a makaranta ne, a gida ne, wurin aiki ne, a kasuwa ne, a gona ne, ko ina, Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba gobe kiyama, cewa ina kuɗin da ka tara, ba su za a tambaye ka ba, ya tambaye ka ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Da yawa wasu yau suna tamfarin ɗin sallah saboda magana kuɗi. Shi yanzu abin da yake ba zai tsaya ba sai ya kai inda yake so sannan ya je sallah. Lissafi yake yi, ko fayil yake haɗawa, ko wani taro ake na siyasa, ko wani taro ake na gangami, sai ka ga babu maganar sallah. A yi ta taro tun daga 12 sai a kai ainihin la'asar, ina azahar, ina ita la'asar ɗin? Ko kuma a fara shi ƙarfe 2 sai ka ga an kai ƙarfe 6, ba a maganar sallah. Kuma a gari irin na musulmi kamar Kano, ina sallah ɗin? Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba, mai ka tara na kuɗi. Sallah za a tambaye ka gobe kiyama. A ɓangaren ibada ita ce farkon abin da ake bincike na bawa. In ta yi kyau, to ana fata sauran ayyukan ibada su kyau. In ba ta kyau ba, shikenan, sauran ko duba su ba za a yi ba. Shi yasa dole ne mu kula da sallah. Allah ya ce nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka. Ƙin yin sallah ka dan neman kuɗi ba zai sa ka yi arziki ba. Sai in Allah ya maka arziki za ka yi, sai kai ta nema, kai ta faɗi tashi kana wahala. In Allah bai maka kuɗi ba, ba za ka yi su ba. Allah ya ce wala aqibatu littaqwa, ƙarshen al'amari duka, ƙarshen aƙiba mai kyau tana ga masu takawa, masu jin tsoron Allah. Wannan haka Allah ya ce. Kaga ashe kullum mu ta roƙon kyakkyawan aƙiba, shine wala aqibatu lil muttaqin, ko ka ce littaqwa, ko kyakkyawan ƙarshe. Bahaushe ma wannan ɗin aƙiban Bahaushe ya mai da ita Hausa ko? Ƙarshen aƙiba ake cewa, ma'ana ƙarshe mai kyau, ya zama ka cika da tauhidi, ka cika kan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ka cika kana bauta ma Allah. Wannan shine kyakkyawan ƙarshe, kuma masu taƙawa suna samun wannan. Allah ka saka mu cikin su. Waƙafa ta 32, inda ya kamata mu tsaya tsan mu daɗa lura, addalalatu ala wahadaniyatillah, ayoyin da suke nuna mana kaɗaikantaka Allah. Allah shine shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Allah maɗaukaki ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Cikin suratul anbiya aya ta 22 zuwa ta 23, Allah ke cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a cikin sammai da ƙasai akwai alloli guda biyu, e fihi ma sama da ƙasa, a ce wato akwai wani aliha, ababen wasu allolin banda Allah, ce da wasu kuma su ma kamar shi, ikonsu ɗaya, mulkinsu ɗaya, komansu ɗaya. Allah ya ce lafasa da ta sama da ƙasa duk da sun hargitse sun lalace. Wannan kuma haka ne. Ka dubi ɗan yanayin mulkin duniyan nan yau ya yake. Ana yin shugaba biyu a ƙasa ɗaya, ce shugaba biyu, kun taɓa ji? Ai sai dai a yi ku ɗaya kau da ɗaya, sannan ɗayan a ce shine shugaba. Amma ɗaya na nan kuma ga wani, su biyu a ƙasan, yana yiwa? Ya aka yi da Biyafara lokacin da suka tada rikici? Sun an yi ƙasar biyu a cikin ƙasa ɗaya? Ai ba ta yi ba. Dole sai da aka gama da su Najeriya ta zama ƙasa ɗaya. Haka in ka karanta tarihin duk rigingimu da ake a duniya, duk wani wanda za ka ji ya tada rikici zai ja da shugaba, bai zai bar shi ba shugaban, sai dai in ya fi ƙarfin shi kuma shi ya danne shi, shi kuma wancan ba a maganar shi. To duniya fa kina yan uwa, ba shugaba biyu a gidanka, ba za ka zama ku biyu ba a gidanka. Kai ne mai gida, ga wani shi ma shine mai gida, tare kuke tarayya. Kuna jin ana wannan? Bai yiwuwa.
To haka nan wannan shi zai nuna maka allantakan Ubangiji. Da sama, umarnin da Allah ke bawa a sama da wani wanda ke ba banda Allah ɗin, to da abin da ke gudana da bai gudana ba. Allah ya ce ai ruwa yau a garin Kano, shi kuma ɗaya Allah ya ce ba za a yi ba, ko? Ko ba shi ne ba, ai kaza wannan ce haka a ƙasar ita ma. To shi yasa Allah ya ce la fasada ta, duk da sun rikice sun ɓaci, amma yana nuna maka me? Sai Allah ya ce subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi game da abin da suke siffanta Allah da shi, cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, Allah yana da abokin tarayya. Allah ya tsarkaka daga wannan a jingina mashi mata, domin mata alama ce ta mai rauni, kana buƙatar mataimakiya. Allah bai buƙatar mata. Ɗa alama ce ta rauni, kana buƙatar wanda zai tallafa maka, Allah bai buƙatar shi. Shi ya halicci kowa. Shi yasa abin da Kiristoci suke su ce Isa ɗan Allah shirka ce, kafirci ne. Wanda suke jingina mashi ta wato ainihin mala'iku su ce ‘ya'yansa ne, su ma shirka ce, kafirci ne. Haka na wanda suke cewa yana da mata, duka wannan Allah ya tsarkaka daga wannan, domin shi ne rabbil arshi, ubangijin al'arshi, amma ya sifun. Sai Allah ya ce la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah ba a tambaye shi game da duk abin da ya aikata, ba a tambaye shi dan me yasa Allah ya kaza, dan me yasa bana aka saukar da ruwa abinci ya samu, dan me yasa aka yi rusau, dan me ba a wannan. Shi yaf'alu ma yasha'u ne, abin da ya so yake aikatawa, saboda shi ne wato ainihin mamallakin kowa da komai, shi ne komai iko akan kowa. Saboda haka shi Allah ba a tambaye shi a ce dan me yasa ya kaza, sai dai mai wahum yus'aluna, su bayi su ake tambaya. Da mu da aljanu za a tambaye mu gobe kiyama me muka yi, abinda muka yi alkawari na bauta mun yi ko mun kangare, sai an tambaye mu kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, ka bi dokokin Allah, ka bi manzo. Mu za a tambaya. Haka Allah ya ce wahum yus'aluna, mu za a tambaya me muka yi a wannan rayuwar ta duniya. Ashe kaga ya kamata mu san Allah shine Allah, shi kadai yake a uluhiyarsa da rububiyarsa da sunayensa da sifofinsa. To tunda ko shi kadai ne, shi kadai ya cancanta mu bauta ma, shi kadai ya cancanta mu yi mabiyayya ta ƙarshe. Duk wani wanda zaka bi, zaka bi shi ne in ya bi Allah, in ya bi manzo. An gane da kyau. Sai wa kafa ta 33, amara Allahu rusula bi aklil halali. Allah ya umarci manzanni da su ci halal. A wata ayar kuma aka umarci muminai su ma su ci kamar da ya zo cikin hadisi. Ko wannan aya ta cikin suratul mu'minun, mun tafi suratul mu'minun yanzu. Wato Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ya ku manzanni ku ci daga daɗaɗa. At-tayyib ana nufin alhalal, ba daɗi na zaƙi garɗi ba shi yake nufi da daɗi kawai ba, wani abu ne daban. In duk zaƙin abu mai zaƙi da garɗinsa da ɗanɗanansa in haramun ne, sunan shi me? Sunan shi khabith, sunan shi ɗaci, sunan shi haramun. A harshen shari'a ba mai daɗi ba ne. Sannan abu ko mai ɗaci ne shari'a ta daka ci, in ne halal ne sunan shi tayyib, sunan shi da daɗa, sunan shi kuma halal. To Allah ya ce ya ku manzanni ku ci daga tayyibat, kyawawa, ma'ana halal kenan. Sannan wa amalu saliha, ku yi aiki na ƙwarai, aiki na gari. Ka ci tuwo ka ƙoshi, miyar kuka, miyar wace ce, duk wannan, to da ka gama ci mai kai, wa amalu saliha. Ko ka cika ci, ka sha, ka ƙoshi, alhamdulillah, to kuma sai a bi Allah abota masa da abin da ya ce a yi, abin da ya ce a bari a bari. Ashe kenan bayan cin abinci hikimarsa a musulunci shine me? A sami ƙarfi don a ji daɗin bauta. A ci abinci don a sami yadda za a bauta ma Allah, ba a ci abinci don a girma a ginu a ta saɓan Allah ba. Hikimar cinka da shanka da kai bacci da ka je ka ɗan huta, duka kana yin wannan ne don ka ji daɗin bauta Allah. Ba wai kana ci don ka rayu ba kamar da kafiri da dabba suke ci don su rayu. A ci kake domin ka rayu ka ji daɗin bauta ma Allah. Dan baka ci ba ka iya samun rauni, ka kasa sujada, ka kasa ruku'u, ka kasa tafiya masallaci, ka Kasa tafiya neman halal, to sai ka ci. To in ka tashi ci, ka ci halal. Shine Allah ya umarci manzanni ku ci daga ɗaɗaɗa na halal kinan, ba na haram ba. Sannan kuma wa amalu saliha, ku aikata ayyuka na ƙwarai na gari. Allah ya ce inni bima ta'maluna alim, game da abin da kuke aikata ni in ji Ubangiji alimun masani ne. Duk abin da kuke aikata, ko mai kyau ko mara kyau, Allah alimun ya san wannan abu. Sifar shi ta ilimi ta kewaye kowa da komai. Duk abin da muke yi Allah ya sani, na alkhairi ko na sharri. Shi yasa ake so mu yi alkhairin, tunda Allah ya sani, ba za ka ɓuyan mashi ba. Saɓanin wani abin halitta, kana tafiya wani wurin sai kai ta abin da bai sani ba, amma shi mahalicci fa ba haka yake ba, subhanahu wataala. A wata ayar Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ba mu kawo ta ba, ya kamata a ce an kawo ta don ta da fassara waccan aya din. Insha Allah kila kafin buga wannan ya zama littafi sai a ƙara ta. Allah Maɗaukaki ke cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda suka yi, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Daɗaɗa na fassara mana da shine halal kenan. Daɗaɗa zuma ai abu ce mai daɗi ko mai zaƙi, to in taka ce halal ce ta zama daɗaɗa kenan. Amma da ta wani zaka ɗauka ka sha, ka sha ka ji daɗi, amma a wurin Allah halal ne? Haramun ne, tunda ba taka bace. Haka nan nama, haka nan duk abubuwan nan da Allah ya halatta mana. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Washkuru lillahi, ku gode ma Allah. Allah shine abin godiya, shine abin godiya. Iskan nan da muke sha tashi ce, rana haskenta da muke amfanuwa da ita a wuni, dare in ya zo, kowane da amfaninsa. Ka ɗauki gangar jikinka, yadda ake sarrafa ainihin na'urorin da suke jikinka, abin da suke maka, kai ka sani? Wata baiwa Allah yau Allah ya mata rasuwa a unguwanmu da larura, wasu ce ta ƙoda, wasu sun ce ta hanta. Haka aka ɗauko ta bayan rasuwarta, jiya aka yi mata dialysis asibiti, aka ce an sallame ta. Ko sun ga baya da za su iya da ita ne, aka dawo da ita gida, jini na zuba. Ko da aka zo aka yi mata wanka, jini nan bai daina zuba ba. Aka sa mata likafani, jini na zuba. To yanzu kai jinin jikinka da ke tsare a jikin ake sarrafa shi, kai ka sani da ake sarrafa maka shi? Ka sani ya tafi ƙoda, ya tafi hanta, ya tafi zuciya, ya je ina ne, ko ina da nashi aikin. An ƙoda ta tace wane ne, duk komai ai maka. Kai ka sani? Kwakwalwarka ya tafi, ya kai ya kawo, ya shiga duk gaɓarka ko ina. Da za a tsare shi wani wurin lokaci kaɗan, ya za ka zama? Duk ba mu sani ba. Ga mutum an sa mashi irin shanyewar jiki ɗin nan, lokaci guda baya da iya kuma shikenan. Kai kuma duk kana ta sarrafa jikin ta ko ina, ka motsa hannunka, jikinka, idan ka ya rufe ya buɗe, baka san sanda yake rufe yake buɗe ba. Washkuru lillahi, ku gode ma Allah mana. Amma muna godiyar? Ka je asibiti ka ga mutum kwance asibiti yana fama da ciwo, ya rasa yadda zai, ka taba kan shi ka ji kamar zai fashe zafi, amma kai lafiya lau, ka tashi ka tafi ka je inda kake so, ana ta sarrafa na'urorin suna aiki, baka san sanda suke ba. Ya kamata mu gode ma Allah. Shine aka ce washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi kadai kuke bauta ma. To bai kamata kuma ku je ku bauta ma wani abu ba Allah ba, yadda yau ake ta yi, a je a bauta ma iska, a bauta ma wane ne, a bauta ma shirme, abubuwa duk ga sunan da ake ta yi. Kuma ga Allah da shi ya halicce ka, ya maka komai, ka aje shi. Allah ya sa mu gane. Sai waƙafa ta 34, hal khalaqa Allahu an-nasa lil-la'ibi? Ka iya ƙarawa ka ce wal abasi. Shin Allah ya halicci mutane saboda wasa da wargi? Saboda wargi kawai muka zo duniya? Qala ta'ala afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un? Fata'ala Allahu al-malikul haqq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Cikin suratul mu'minun, waɗannan ayoyi da muka karanto, Allah ke ce afa hasibtum, shin yanzu kuna zato ne, kuna tsammani, annama khalaqnakum abathan, wai mun halicce ku kawai dan wasa?
Dan wargi, ba manufa cikin halittar? Babu haka kuke tsammani? Wa annakum ilaina la turja'un, kuna tsammanin ku in kun gama rayuwarku ta duniya ba za ku dawo zuwa gare mu ba, in ji Allah? Ba za ku mutu ba, ba za a yi tashin kiyama ba? Kuna jin shi kenan sarmadan haka za ku ci gaba da abin da kuka dama a duniya? Haka kuke zato? Ha? Fata'ala Allahul malikul haq. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka. Malikul haq, wato mamallaki ko ka ce mai mulki na gaskiya. Duk wani mai mulki ko abin wani wanda ya ce komai nashi ne, to ba kamar irin na Ubangiji ba ne. Shine al-malikul haqqu. Ko ba haka ba ne? Ku sawwara mana ku gani, duk wani mai mulki yana cewa a dafa mashi can, a kama mashi can, amma Allah fa shine malikul haq, ko ina nashi ne, mulkin shi ne, ko bai neman taimakon kowa. Babu. Ka ɗauki shugaban 'yan sanda na ƙasa, ya sami kwamishinoni a jihohi za su tallafa masa, ko shugaban ƙasa suwaye suwaye. Duk wani mai mulki ba mai cikakken mulki ba ne uwa. Mulkin shi bayan lokaci gare, kuma yana da iyaka, kuma yana da yanayi, kuma dole yana neman mataimaka. Amma Allah shi ne al-malikul haqqu. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka. Ka ce wai ya yi halitta dan wasa, ba dan wasa ita ba. Shi ne al-malikul haqqu, wato mai mulki na gaskiya. La ilaha illa huwa, ba abin bautawa da cancanta sai shi, rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma. Ubangijin al'arshi mai girma. Ka duba ne aka ce rabbul arshil karim, wani wani a ce rabbul arshil azim, haka wani wani haka, ai ta kawo nau'o'i na larabci, kowane kuma yana da ma'anar shi. Ma'anar ɗaya ce amma yana ƙara balaga da fasaha. Rabbul arshil karim, rabbul arshil azim. Al'azimu da alkarim ka iya cewa duk da mai da Hausa ka ce duk mai girma ko, amma kowane yana da wani abin da ya kunsa a cikin shi. Wannan ana nuna mana rububiya ta Ubangiji. Allah shine ubangijin al'arshi, alkarim, mai girma, mai karamci kinan. Shine yayi kowa da kowa, shi ya halicci al'arshi, al'arshin da tafi dukkan halittu girma. Ya inganta cikin hadisi cewa da za a ɗauki duk duniyan nan a saka ta a cikin sammai ko sammai bakwai, a saka su cikin kursiyin Ubangiji, kamar ka ɗau ɗan zobe ne ka saka a cikin falalen ƙasa, ya za a gan shi zoben? Saboda girman kursi na Ubangiji. Sannan ita kuma kursiyin girmanta, duk girmanta da za a ɗauke ta a jefa ta al'arshin Ubangiji, haka za a ganta kamar ka ɗau ɗan zobe ka jefa shi a filin ƙasa, yadda za a gan shi ba komai ba. Ana nuna maka al'arshin girmanta. To in ka ga girman al'arshi kuma sai ka ga girman wanda ya al'arshin, shine Allah kenan. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ku duba dan Allah yadda ake gaya maka tauhidi. Duk inda aka kai aka kawo sai a koma kan tauhidi. La ilaha illa huwa, ba fa abin bauta sai shi, shine ubangijin al'arshi mai girma. Saboda haka Allah ya ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara, wanda duk ya kira wani Allah tare da Allah, shine wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara, wanda duk ya kira wani Allah abin bauta tare da Allah na daban. Kuna ganewa? La burhana lahu bihi, to bai da hujja wajen kiran wani. Ko yana da hujja? Shi ba shi yi ka ba, numfashinka ba hannun shi, cin shi ka da shanka da rayuwarka da komai ba, to don me yasa zaka je ka bauta? Kana da hujja? Da sun tarayya da Ubangiji, Allah ya halice ka, shi ma shi ya halice ka, cin ka da shanka na Allah ya baka, shi ma ya baka ko? To babu, da sai ka ce yana da hujja. Masu bauta ma shehunne yau, masu bauta ma gumaka, masu bauta ma aljannu da ma duk abin da kake bauta ma ba Allah ba, la burhana lahu bihi, ba shi da hujjar bautan, domin bai mashi komai ba, ko bai da iko akan shi. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, sakamakon abin da ya na bauta ma wani ba Allah ba to yana wurin Ubangiji. In kuma Allah kaɗai ka bauta ma, sakamakon yana nan wurin Ubangiji. Duk abin da ko Allah ke ba da sakamakon shi ba gara ba zago, ba ya lalacewa, ba ya ɓata, ba a cewa abin an mai an rasa, yana nan. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, haka Allah ya ce, innahu la yuflihul kafirun, su kafirai ba za su rabauta ba, haka Allah ya ce. Kafirai La yuflihuna, ba za su rabauta ba. Innahu la yuflihul kafiruna, kafirai ba za su rabauta ba. Duk wanda ya mutu yana kafirci ba zai rabauta ba, dan wuta zai tafi kuma dawwama zai. To a nan muka kalle shi, yan uwa, a yau yadda Yahudu, shi ba Yahude ba zai ce zo ka Yahudanci ba, domin shi addinin shi na jin na jini ne, ba na wai duniya ba kuwa da kuwa, na jini ne. In kai ba Yahude ne, wai wani ƙasan nan da yake tawa ya koma Isra'ila, shi ma wai ba Yahudi, Nyamuri ne fa nan, Nyamuri na Najeriya, shi ma wai ba Yahudi. To shirman ina wurin ba Yahudi? Shi jini ne, in ba jinin ba aikin banza kake aure shi. Ka je ka tare a can dai, ka je amfani da kai saboda ɓanna a ban ƙasa, amma baya tallata addinin shi ba Yahudi, kuma ko ka shiga aikin banza kai shi a wurin shi. To Yahudawa, yan uwa, ba kira suke zo ka yi Yahudanci zo, a'a, zai kawo maka abubuwa ne da zai ƙoƙari ya kau da kai daga kan hanyar Allah. A nan mun ji yanzu cewa muna zato Allah halicce mu don wasa. Ta yau mu dubi yadda aka ɗaure mu wasanni gindi a duniya, siyasar duniya, duk manyan ƙasashen nan na duniya da duk 'yan barandansu da na ƙasa, ko ina dole harkar wasanni. In ma ƙasa ta ce ba za ta shiga ba, sai a ɗauke ta ita wata aba ce daban. Matasa yau ka dube da aka ɗauke hankalinsu kan wasanni, an bullo da abubuwa wanda za ka riƙa jin kafirin can da aka ce ba zai rabauta ba, sai ka ji kana ƙauna shi fiye da yadda kake ƙauna ɗan uwanka musulmi. Me ya haɗa ƙwallo? Tim ɗin ku ɗaya, sai ka ji kana ƙauna shi, kafiri ne amma kuma an sa maka son shi, ƙwallo ta haɗa ko? Haka nan yin ƙasa waɗaniya, ƙasa ta haɗa, kana son wannan tun da ƙasar ku ɗaya, wancan musulmi kuma wancan ƙasa baka damu da shi ba. Haka nan siyasa, wannan demokuraɗiyya ɗin ita ma sai ka zo fatin kuɗe da shi, tun da fatin kuɗe kana ƙaunar shi, wancan tun da shi ba fatin kuɗe musulmi ba ka ƙaunar shi. Duk waɗannan abubuwa kafirai ne suka kawo su, ba su ne ba. Musulmi ɗan uwanka shi ake so ka so, kuma shi ake so ka ƙaunata, kuma shi ake so ka wala'i zuwa gare shi. Amma duk sun kawo waɗannan abubuwa. Yau ka dube yadda ake ƙwallo, in aka ci ƙwallon yadda ake ruguwa a rungume wanda ya ci, kowa ya ci kuwa, ko arne ne, yadda za su ‘yan tim ɗin da za su zo su rungume shi, riƙa tsalla a kan shi. Akwai ƙauna ta cikin zuci ko babu? To sai mu yi hattara ‘yan uwa, Allah bai halicce mu don wasa ba. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutane da aljannu ba sai don su bauta ma kawai. Shine dalilin zuwa mu duniya kenan, bauta Allah. Wasa kila ne ce to yanzu ƙwallo haramun ce, ba haka muka ce ba. Lallai ƙwallo za ta iya zama haramun kuma za ta iya zama halal. Yaushe za ta zama halal? In ba ta hana maka abin da Allah ya ɗora maka ba na bauta masa. Misali, an yi sallah asuba, ka fita filin ƙwallo da abokan ƙwallonka da shigar da ta dace ta musulunci, ba wacce duka duwawunka waje, cinye waje, ko ya san ina ce al'aurar ɗa namiji. Ku je ku raba ƙwallo ku yi a wannan lokacin da ba zai shiga lokacin aikin da za ka zo ka tafi na neman abincinka ba. Ka gama ka motsa jiki, tunda da sunan motsa jiki kuke, ba tare da saran ƙwaurin wani ba a ciki, ba tare da gaba da in an ci ka ji haushi ko kuma kai in an ci a ji haushinka ba. A'a, manufarta shine ku motsa jiki kawai, a yi a gama, a taso a yi wanka, ko ya tafi sabgar shi, mai neman abinci ya tafi, mai tafiya karatu ya tafi, ba ta shafi lokacin sallah ba. Wannan ƙwallon ka ci haramun ce? To amma an zo an tafi ƙwallo lokacin la'asar ba ta ba, an tafi filin ƙwallo an fara motsa jiki, ba sallar la'asar ba, an je an yi ta har gab da sallar magariba, yadda ba yanda za a yi wannan ɗan ƙwallon ya zo ya sami sallar jam'i. An taɓa sallar la'asar, an taɓa sallar magariba. Wannan ta zama haram ko ba ta zama ba? Akwai abin da za ka yi shafi lokacin sallah? Ai sallah lokaci gare ta. Kaga wannan ƙwallon ta zama haramun. Ko kuma an je an riƙa saran ƙwaurin juna, an kada wannan, an fella wannan, an karya wancan, an gama an zauna ana ta rikici na musu da rigingimun yadda aka ci ƙwallon, ana ta gaba da juna, wancan suna gaba da wancan, wannan duk ta zama haramun. To kaga wannan irin wasan da yau shi ake ɗaure magindi, kuma shi ake yi 24 hours, ba lokacin sallah, ba lokacin Ramadan, ba lokacin dare, ba na safe, haka ake ƙwallo yau a duniya. To zama wannan ne a kanka, sai a jawo maka ayan nan: afa hasibtum annama khalaqnakum abathan Wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo ne ku sami ba, duk ku gama ƙwallon da lalata da tsinantaka, kowa zai koma ga Allah. Allah ya sa mu gani, musamman matasanmu, idan an magana ƙwallo hankalinsu kan tashi, ba su so a taɓa ƙwallo saboda wasu sun mai da ita kamar ibada. Allah ya sauƙaƙe. Sai mu tafi waƙafa ta 35, annahayu an ittiba'i khutuwati shaitan, hanin bin hanyoyin shaiɗan. Shaiɗan yana da khutuwat, hanyoyi, matakai, daga wannan ya ja ka ya tsallaka ka can, daga can ya tsallaka, ƙarshe inda yake so ya dire da kai shine gidan wuta. To an yi hanin ka bi hanyoyin shaiɗan. Duk hanyar da ya kafa maka da tarko, kai ƙoƙari ka ga ka kauce wani hanya ka bi ta. Tarkon da ya ɗana maka, kar ka yadda ka je kama ka. Da faɗin Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Cikin suratul Nur aya ta 20 zuwa aya ta 21 ko? Allah maɗaukaki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani. Ibn Abbas da Abdullahi dan Mas'ud suna magana, an ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada da karkada kunnanka ka natsu, domin ana magana ne da wasu ke ɓamtattu. Daban yake da a ce ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, da kafirai da muminai kowa. Amma ayyuhal lazina amanu ya ce ku saurara da kyau, karkada kunnanka, umarni za a ce kayi ko kuma cewa za ka bari. Duk inda Allah ya ce ayyuhal lazina amanu, to zai ba da umarni ne a yi kaza, kwaman ne, ko kuma za a ba da hani ne karkai. To kaga a nan me aka yi? Ya ayyuhal lazina amanu la tattabi'u, kaga hani ne, la tattabi'u khutuwati shaytan. Ya ku wadanda suka yi imani, kar ku bi hanyoyin shaytan. Khutuwat wanda yake saka ma dan adam, ya sa maka wannan tarko, in ka shallake ya sake kafa maka wancan, ya sake haka zai te kuma zai bakka ba. Kuma shi shaytan naci gare shi, kar ka cewa yau kai kaza ka fi ƙarfin shi kenan zai baka. Da malami da ɗalibi da mai kuɗi da mai mulki da talaka da kowa, ba wanda shaiɗan ya bari. In ka ga ya baka, sai dai ka nemi tsari na Ubangiji, Allah ya taimake ka sannan ka fi ƙarfinsa. Kun gane? Ko kuma ya gama da kai ka zama nashi, shikenan sai ya watsar da kai. Ya gama da kai kuma sai ya tafi nemo wasu. To Allah ya sa mu fi ƙarfin shaiɗan. Allah ya ce kar ku bi hanyoyi na shaiɗan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi hanyoyin shaiɗan, duk wanda ya bi haka Allah ya ce, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Aikin sa kenan guda biyu, yana umarni da alfasha kuma yana umarni da me? Munkari, mummunan abin da shari'a ba ta so. Alfasha su ne manya-manyan zunubai irin su zina, su luwaɗi, su kisan kai, su fashi da makami, su duk sunan su alfasha. To shaiɗan shi ke umarni. Duk inda ka ji an yi waɗannan, shaiɗan ne ya umarni, umarninsa aka bi aka aikata. To yana umarni da wannan, sannan kuma wal munkar, abin da shari'a ba ta so, duk abin da Allah ya ce kar a yi, manzo ce ka a yi, to shi kuma shaiɗan nan yake zai ce ka yi. Abinda kuma ya ce ka yi, Allah ya ce ka yi da manzo, sai kuma ya zo ya ce kar ka yi. Aikin sa kenan. To sai Allah ya ce kar ku bi shi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fa falala Allah da rahamarsa ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, ba wanda zai kuɓuta daga cikin ku ya tsarkaka daga fitinar shaiɗan. Wallahi ba da rahama Allah ba. Allah mun gode ma, Allah ka ƙara mana rahamarka, Allah ka tsare mu daga fitinar shaiɗan. Malamai suke cewa kar kai mamakin wanda ya ɓata, kai mamakin ka kai da ka shiri. Kar kai mamaki, a to ɓata tana da wahala ne? Ɓata, hanyoyin ɓata ga su na Birjit. In ka ganka a shirye, to yi mamakin ya kai ka shirye. Asuba sallah ana yi a yi da kai, komai ana yi da kai na alheri, gode ma Allah. Kar ka ce wani wayanka ne da baraka. Wancan kuma da ya ɓata, kar ka yi mamaki, shaiɗan yana nan dama ya baza ko masa, so yake ya halaka mutane, yana umarni da alfasha da munkari. To shine Allah ya ce ba dan fa falala Allah ba da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abadan, ba wani ɗayan ku da zai samu ya kuɓuta ya tsarkaka daga fitina ta shaiɗan. Walakin Allah yuzakki man yasha, Sai dai Allah shi ke tsarkake wanda ya so, ya tsare shi daga fitina ta shaiɗan, ya zama bai fitine shi ba. Wallahu sami'un alim, Allah shi mai ji ne ko masani ne. Kun ga ashe kenan Allah shi ke tsarkake wanda ya so. Sai ga mutum ya fita cikin mutane miyagu, sai kaga Allah ya tsamo shi, ya tsarkake shi, ya zama nagari. Ko ba ana samu ba? Kaga mutum yana cikin yanayi na yadda suke, amma kuma sai ga Allah ya tsare shi, shi bai shiga wannan barnar ba. Tsarkaka ce daga Ubangiji, yuzakki man yasha, Allah ke tsarkake wanda ya so, ya fitar da shi daga yanayi na shirka da kafirci da fasikanci da bid'a, duk ya tsarkake shi. Allah ka tsarkake mu, kuma Allah mai ji ne masani ne. Waƙafa ta 36, min sharɗil hidayati da'atur rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sharaɗi na shiriya, ka sami shiriya shine yi ma manzo da'a. Wata gaba muhimmiya wacce muke ciki a cikin wannan wata ɗin. Yana daga cikin sharaɗin samun shiriya to ka yi ma manzo da'a. Abin da ya ce ka yi, ka yi, abin da ya hane ka, ka hannu, kuma kar ka sha gaban shi. Mun ga wannan ayar Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasula fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Wannan cikin suratul Nur kenan ko? Allah maɗaukaki ya ce qul, ka ce masu ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku bi Allah kuma ku bi manzo. Malaman tafsiri suke cewa nan kun ga sai da aka maimaita ati'ur rasula don a nuna mana kowane cin gashin kan shi yake, bin Allah cin gashin kan shi yake, bin manzo cin gashin kan shi yake. Me ake nufi? Ma'ana da za ka bi Allah baka bi manzo ba, wancan bai ga Allah ba za ta amfane ka ba. Ka bi manzo ka ƙi bin Allah, bai ka ga manzo ba, kowane sai ka bi shi. Shi yasa can a wata da aka ce adi'u Allah wa adi'u rasul, sai aka ce wa ulil amri, ba cewa adi'u ulil amri ba, saboda biyayya ga shugabanni ulil amri ba cin gashin kanta take ba. Ana bin su ne in sun bi Allah sun bi manzo. Sai aka yi adafi, aka ce adi'u Allah wa adi'u rasula, sai aka ce wa ulil amri minkum, ba cewa adi'u ulil amri ba, saboda me? Da'a gare su ba mutlaka ba ce, muƙayyada ce. Idan shugabanka ya yi maka umarni da ka yi kaza, umarnin bai saba mana Allah da manzo ba, sai kai mai da'a. Amma da zai maka umarnin da ya saba mana Allah da na manzo, to ba za ka yi masa da'a ba. Shi ko manzo da yake shi karan kanshi in ya ce ai dole a yi. Shi yasa ayar nan sai aka ce qul ati'ullaha wa ati'ur rasula, saboda manzo ba zai taba umarni da abin da ya saba ma umarnin Allah ba. Kun fahimta? Amma malaminka zai iya shaidan ya fisgai ya sa ka kai abin da ya saba ma Allah da manzo. To nan wurin sai ka ce malam na gode dai, ba za wannan abin a yi ni dai ban da ni ko, saboda biyayya gare shi tana da mai kaidi, sai in ya bi Allah ya bi manzo. Shi yasa ake cewa su malamai ana bin su ne duk sanda suka bi Allah suka bi manzo. Da za su kauce ma hanya Allah da hanyar manzo sai a bar su. Maganar da ake cewa ka bi malaminka kamar gawa gaban mai wanke ta, wannan kuskure ne, ba inda aka ce wannan. Kun san gawa gaban mai wanke ta ya take? A mirgina ta nan, a mirgina ta nan, in mai wanke ta juya ta nan ba za ta ce na ki ba, ita ki juyawa ko? Dai inda aka mirgina ta nan za ta mirginu. To haka ake cewa wai ka bi malaminka kamar gawa gaban mai wanke ta, wannan magana kuskure ce. Ka bi malaminka in ya bi Allah ya bi manzo, ya umarce ka da umarnin Allah da na manzo. In ya kauce ma hanya Allah da ta manzo, tattara shi ka bar shi. Kun fahimta da kyau? A wannan ayar biyayya ga Allah da biyayya ga manzo sharaɗi ne na samun shiriya, wato ainihin daga Allah. Fa in tawallau, in kuka juya baya kuka ƙi bin Allah da manzo, fa inna ma alaihi ma hummila, duk wanda ya haka abin da ya na laifi na kan shi. Wala tuzuru waziratun wuzar ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Kai ka je kai taɓar gaza ka ƙi bin manzo ka ƙi, to laifin ƙin bin zai yana kanka, shine wato ainihin alaihi ma hummila wa alaikum ma humiltum, kuma abin da kuka yi na laifi na kanku. Duk kowa abin da yayi yana kan shi. Idan wani ne ya ja ka, ka je ka bi shi, to abin da ya na laifi na kan shi. In ka ƙi bin shi shikenan. Kai ma abin da ka je kai, abin da ka ɗaukan makanka na laifi, Ma yana nan a kanka. Sai Allah ya ce wa in tuɗi'uhu, idan har kuka bi manzo, tuɗi'uhu, wannan da mirin zuwa ga wake koma? Zuwa ga manzo, tahtadu, za ku sami shirya. Shine mahallin shahi na kawo aya. Fa in tuɗi'uhu tahtadu, in dai kun bi manzo za ku shiryu. Ashe kaga duk sanda kaga wasu na abin da yanzu yau yara suke ta zaga unguwan nan suna sa goslo da kiɗa da ganga na kiɗa, wai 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 su masoya manzan Allah ne. To yanzu dan Allah ka jingina wannan ga san manzan Allah? Da wa suke koyi? Ka taɓa sawar cewa annabi ya kiɗa ko sa ya kiɗa? Ana zaga layi, yan shi'a sun shiga burtu cikin yan sufaye. Wannan yan shi'a ne suke wannan kaɗa kaɗan. Mu sanin mu sufaye da suke maulidi ba sa kiɗa. To amma an ka ji badujala ana kaɗa ta, ana raye, ana waye, to wallahi yan shi'a ne. Saboda an hana sakewa a Kaduna da Zaria da ina ne, yanzu Kano ita ce matattare 'yan shi'an Najeriya. Saboda siyasa an bar suna ta abin da su ga dama, sun shige. Yanzu za su yi amfani da watan nan, watan maulidi da suke ce zagin ahalin sunna, wai ba su san manzan Allah, su ne masu san manzan Allah. To ƙarya suke yi. In dai kana son manzo ba za ka bi layi kana kiɗa kana kwasa yaran mutane kana kiwa ba. Dan ba inda aka samu annabi ya kiɗa ko ya ce a kiɗa. Ba bin manzo ba ne, ba kuma son shi ba ne, ƙarya ne, fakewa da guzuma ne a rubikar sana. Ana so a fake a ja yara 'ya'yan sufaye su koma shi'anci, su sufayen ba su sani ba. Dan ɗan ahli sunna dai ba abin da zai shiga da cikin wannan tawaga. Allah ka ganar da mu. Saboda haka Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Ba abin da ke kan manzo sai isar da sako, bayyanannen sako. A wata Allah ya ce lasta alaihim bi musaidir, kai ba mai tirsasa ba ne, illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Annabi bai tirsasa dole he ka zo kai musulunci. Haka har yanzu ahli sunna ba su cewa dole he kai sunna, amma za su yi bayanin ta, su tallata ta, su kwarzanta ta, su fito da ita. In Allah ya baka rahama ya yi maka arziki ka bi, in ko bai baya ya ka iya. Musamman ƙasa irin ta Najeriya da kowa ke da yanci. Dan shi'a yana da yanci ya tallata shi'anci, ɗan tatsine yana da iko, ɗan waye, kowa yana da iko ya fito ya tsiyata kunsa. Shi yasa ahlus sunna su ma ya kamata su fita su tallata sunnar su, su bayanin ta a duk kafafe na yaɗa labarai, ga yadda sunna take, ga alherin ta, ga ni'imar ta, ga falalarta, ga yadda annabi ya rayu, ga yadda sahabbai suka yi. Tunda ƙasa ce da ake da kowa ya abin da ya ga shi fi mashi alheri, to mu musulunci da sunna shi fi mana, kuma shi za mu tallata. Wa fi suratul hashari, a cikin suratul hashari, qala ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Cikin wannan sura tana ƙara fassara mana waccan aya, wannan aya ta cikin suratul hashr, Allah ya ce wa ma atakumur rasul fakhudhuhu, abinda manzo ya zo muku da shi to ku riƙe hannu biyu, ku riƙe shi abinda ya zo da shi. Shin ya zo da maulidi? Wallahi bai zo da maulidi ba. Bai taɓa tara sahabbansa ya ce a tare a yi bikin tuna da haihuwata ko sunana ba. Ba inda za ka samo magana ko hadisi ko waye ko babu shi. Duk ka duba, ka je ka karanta hadisan duniya gaba ɗaya, babu, babu, bai zo da shi ba. Mata kuma rasulu fa khudhu alai, bai zo ma da maulidi ba. Maulidi da addini ne ba zai zama iri-iri ba a ce za a tare shi. Yanzu sallar idi da muke ta laye muna tarata ko ta azumi, duk ba a tare su. He lokacin yayi ai shi kenan ta wuce. To wannan yanzu akwai tare tun kan watan Rabiul Awwal za a fara, akwai rakiya ba wacce ya kare haka. Kuma shi maulidin ayi na manzo, ayi na Husaini, su yan shi'a kenan. Rana na ga wani clip a Iraki, wani ya zo gurin ko kabarin Husaini yana ta ya Husaini ka tsamo mu cikin halin da muke ciki a Iraki yau, ya Husaini muna cikin bala'i, ya Husaini. Yana ta daga hannu da kasa ana roƙon Allah ya yi bala'i, haka yake roƙon Husaini. Wani irin bala'i ne wannan? Ai maulidin wannan ayi na waye, a gangaro na shehi wane nawa, kai ma ha gangaro kan naka. To ba addini ba ne, da addini ne yana nan yadda yake, ba canji, ba daɗi ba ƙari, kamar yadda muke sallah ta azhar, ta magriba, ta isha, kamar yadda muke sallar layya da sallar idi, ta shan ruwa daga azumi, zaka ga babu canji.
Wannan ke bambance maka mecece bid'a, mecece sunna. Amma wasu shaitan ya hana su su gane. Ana rudar su, musamman maulidin nan. Yan shi'a dama su suka kirkire shi, su suke ɗauka lokacin baza kolin su. Su ta amfani da shi suna zabarin 'ya'yan musulmi zuwa shi'anci, amma ta wata sura daban ba sani ba. Allah ya ce wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya hane ku, ku hannu. Duk abin da ya ce kar ka yi, to ka tsaya nan. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wa taqullah. Ya ku wadanda suka yi mani, kar ku sha gaban Allah da na manzo. Abinda Allah bai ce ku yi ba da suna addini ku yi, abinda manzo bai ce ku yi ku ce za ku yi, kar ku sha gaban Allah da manzo. Wala tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, addini ne sai annabi yayi kayi, sai Allah ya ba da umarni a yi, amma ba su yi ba kawai kai ka shaci abu da sunan saboda kawai ciki za a tara yara a yi ta ihu ana hayaniya da wane ne. Ina ruwan addini da wannan? Sallah da yake ta halatta ta idi, ba an halatta mu mu tafi idi ta karama da ta babba, ranar juma'a duk sati mu dungu mu tafi masallaci. To dan me yasa sai mun kirkiro abin da bai da asali bai da tushe? In an magana san manzo ne, kana tuhumar su Abubakar ba san manzo kenan? Abubakar, Umar, Usman, Ali duk ba su ba, su ba su san shi? Imamu Malik duk ba su ba, su ba san manzo kenan, sai kai kake son shi? Bayan karni na huɗu, shekara 300 na gari sun wuce, bayan Allah ba su maulidi ba, sai daga baya a kirkiri abin dan ya cika duniya. Wai jiya na gani a BBC wani labari, wai ko jiya ne ko yau, wai duniya ana maulidi. To amma cikin labarin Allah sai suka gyara, suka ce wasu sashen musulmi. Kaga sun gyara, amma su ce duk duniya ana maulidi, wannan kuskure ne. Waye ce duk duniya ana yi? Haka wannan bid'a ya tashi na surutu a garin na, wai duk duniya ana maulidi sai Saudiya ce kawai ba a yi, duk duniya. To ai dama nan annabi ya ce imani za shi ya nannaɗe garin Makka da Madina, kuma Dajjal ba zai shiga ba. To ka kaddara duk duniya ana maulidi, a Saudiya ba a yi, meto Makka da Madina ba a yi, ai yayi daidai da wancan hadisin kenan ko? To balle ba ma haka ba ne, waye gaya maka kai maulidi yau? Wancan ya to kuma ya ce duk musulmi suna yi. Wasu sashi dai wanda shaidan ya riga ya zayyana masu hakan addini ne su suke kayan su. Muna addu'a kuma Allah ya shirye su. Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Ku ji tsoron Allah, ku daina shan gaban Allah da manzo, ku daina yin abin da annabi ya hana, ku daina ƙin abin da ya umarce ku, Allah mai tsananin uquba ne. Ayat mu ta 37, wacce ina jin kila kanta za mu tsaya, waƙafa kai, waƙafa ta 37. Man ittakhadha min dunillahi ilahan qad khasira wa khaba. Ka ƙara fawon a nan ka ce faqadi, ya fi daɗi, faqadi khasira wa khaba. Wanda duk ya riƙi wani Allah a matsayin abin bauta, haƙiƙa khasira, yayi hasara, wa khaba, kuma ya taɓe. Duk wanda ya riƙi wani Allah ba Allah ba a matsayin shi zai bauta ma, to ku tabbatar wannan yayi hasara kuma ya taɓe, taɓe wanda babu irinta. Domin duk wani abu na wahalar duniya da hasarar duniya, inda tauhidi aka mutu, shi na wannan wahalar ta wuce. Wallahi yan uwa, shi yasa kullum kar ka yadda wani ya sace maka tauhidi, kar ka yadda wani ya taba maka aqida. Duk hasarar duniyar nan in kai, wallahi in bata shafi aqida ka ba, wannan hasara ba hasara bace. Amma duk wanda ya taba maka aqida, ka rasa addini, ka rasa wato imani da tauhidi, wannan ya haƙince ka kuma ya tabar da kai. Allah madaukake ce allazi lahu mulku samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Allah maɗaukaki ya ce allazina lahu ko allazi lahu mulku samawati wal ard. Allah shine wanda ke da mulkin samai da ƙasa. Ko akwai wani mai mulkin? Sai shi. Ana nuna maka rububiyar Ubangiji. Allazi lahu mulku samawati wal ard. Mun ka karanta wannan wurare da yawa ko? Walam yattakhidhu waladan. Allah bai riƙe ɗa ba. Ana kore aqidar kiristoci kenan. Ba sai ka riƙi kirista abokinka, wai haka riƙa tambaya, ya gayyace ka coci ɗaurin aurensa ka je? To kenan kai ma ranar naka a masallaci kenan kai ma ka iya gayyato shi?
Ah, wanda ka je fara wannan tambayar, ka san yanzu wasu fitintunu ne a ƙasar da suke ta faruwa. Wai ɗan musulmi ne ma ke alaƙa da Kirista har ya riƙa jin zai ma gayyace coci ya je. Ɗaurin auren shi ba addini ba ne shi yasa yake coci? To ka je ka yi me? Ko kuma kai me yasa zaka gayyato shi masallacin ku ɗaurin aurenka? Tambayoyin za ka yi ta ji saboda akwai alamar soyayya a jiki. To Allah ke kore aƙidar Kiristoci, ya ce walam yattakhidh waladan. Allah bai riƙe ɗa ba. Walam yakul lahum sharikun fil mulk. Har wa yau Allah bai kasance yana da wani shariki ba a mulkinsa. Bai da wani abokin tare a mulkinsa. Shi kaɗai ke mulkin sammai da ƙasai da duniya da duk halittu gabaki ɗaya kuma a dukkan lokacai. Mun ga wannan raddi ne ga suwa sharikun fil mulki, wanda suke tsammanin Allah yana da me, ko wasu yanki na sufaye da suke cewa wai akwai wasu aqdab, wasu autad, su ne suke wai riƙe duniyan nan. In aka rasa ɗaya duniya za ta iya rushewa, sai an sake naɗa wani an mayar. To me ya ja mashi mutuwa inda ya har shi ƙudubin ne na gaske? To tun daga nan za ka san shi ko? To Allah bai da shariki a mulkinsa, shi kaɗai ne. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, shi kaɗai yake mulkin duniyar nan gaba ɗayanta. Wa khalaqa kulla shay, Allah ya halicci dukkan komai. Ina ciki kana ciki, shay. Wannan shay da aka ce na kira ce yanwa ko? Wa khalaqa kulla shay'in, ba abin da zaka fitar. Duk abin da ka kalla halitta Allah ce, sammai, kasai, abin da ke tsakiya cikin ruwa, teku, waye. Wa khalaqa kulla shay. Wannan yana nuna maka mai rububiyya ta Ubangiji. Ina ciki, kana ciki, muna cikin wanda Allah ya halitta. Khalaqa kulla shay. To su wanda za ake bauta mafa suna da halittar? Sai Allah ya ce fa qaddarahu taqdiran. Halitta ya kaddara ta gwargwadon kaddarawa. Ku dubi ruwan sama da an barko shi ana ce har yanzu. Noman da kai zai amfana? Ba zai ba. Qaddarahu taqdiran. Kai karan kanka kalli kanka, bakinka da ba kaddara maka shi ya tsawo irin na jaba, za ka yi kyau? Kunnuwanka da ɗaya ne ba ɗayan, idanu biyu, komai kaddarahu taqdiran. Komai ka kalli halittun da Allah ya ba wani halitta tashi, komai an ba shi gwargwado. Inda za a sa shi ya wuce gwargwadon ba zai amfani ba. Qaddarahu taqdiran, shi ya halicci komai kuma ya kaddara komai gwargwado. Aya ce masu bincike na kimiyya suna kallon ta da yawa, su ne mata bayani mai yawa ƙarƙashin nan. Wa takhudhu min dunihi alihatan, amma duk da haka su halittu mutane da aljanu, ittakhadhu min dunihi, sun riƙi min dunihi alihatan, waninsa sun riƙe su a matsayin aliha, ababen bauta. Wa iyazu billahi, la yakhluquna shay'an, tare da ba sa halittan komai. Su duk wani ababen da ake bauta suna halittan? Wa hum yakhluqun, kai su aka halitta ma. Duk wani abin bauta in ka ɗaga shi zaka ga shi Allah ma ya halitta. Shi bai halitta, shi halitta sama akai. To da me yasa zaka je ka bauta ma halittacce? Wani bawa, wani malami mai wa'azi ya ce masu bauta ma irin shehunan nan da me, ka je ka bauta mutum ciki duk kashi. Da zai kwana biyu uku bai tsuguna ba, wallahi sai ka ji ana tafi asibiti. Fitsari bai yi ba, ga majina yana fama da mutum ne, dan adam ne. To yi ka je kana mashi abin da Allah ya kamata a yi mawa, dan me? Allah wanda ya halicce ka ya halicce shi zaka bauta ma, shi yasa mai hattara yan uwa. Wala yamlikuna li anfusihim darran, ba sa iya mallakan ma kansu wata cuta. Misali su ce yau in baka bi su ba za su iya maka wani abu, me suka isa su maka? Wala naf'an, ko wani amfani cewa za su baka kaza. Ka san haka ake cewa ko kai karkai tawaye mashehi, wallahi in ya kwashe maka albarka ba za ka albarka ba. Albarka tana wurin Ubangiji kuma Allah ake bi. Lallai shehin ka saba mai wanda ya koya ma sallah, ya koya maka azumi, ya koya ma biya ga iyaye, wannan wajibi ka yi masa, ka kyautata masa. Amma wanda zai koya maka bin wata hanya ta daban can, me zai maka? Bai mallaki cuta ba, bai mallaki amfani ba. In baka bi shi ba, ba abin da zai maka. In kuma ka bi shi ba abin da zai amfane ka da shi. Saboda haka Allah shi ke da wannan annabi wadar. Wala yamlikuna mautan wala hayatan, ba su mallaki mutuwa ba, ba su mallaki rayuwa ba. Yau aka ce ko jiya wai an yaɗa wani abu, wai Buhari, wai ba Buhari ba ne na yanzu, wai ba shi ba ne, wai wani ne, ko Jibirin sunan shi, wai sai da ya rashin lafiyar nan ya mutu.
Aka sake ɗauko wani jibirin irin shi, wai shi yasa yanzu ma koyaushe yake sa gilas. Magana shi irin ta Buhari, amma wancan ya mutu. Wace irin magana ce? La yamlikuna mautan, sun ta so ya mutu, amma wallahi ba wanda ya mallaki mutuwa. Duk yadda zaka so wane ya mutu, in ajalin shi bai bi, wallahi ba zai mutu ba. Wala hayatan, in kuma ajalin shi ya zo, da yadda ka so ya rayu ba zai rayu ba. Kowai a sararin duniyar nan da mutuwa da rayuwa hannun Allah suke, yan uwa. Shi yasa ka ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah. Wala nushuran, ko ba za su ba su mallaki tayarwa ba. In an mutu a mai da rai a tada kai a jiya hisabi, ba wanda ya mallaki wannan sai Allah. Wani ya mayan maka da numfashi bai isa ba, kowa shi. A nan za mu tsaya, yan uwa. Wani da yana nuna mana me? Wanda da ya riki wani ba Allah ba ya yi hasara ya kuma bata. To wannan abin nan ko? Ta rana ito da na ce zan duba. Na so dan duba fassarar ta ne kuma sai lokaci. To an dai nuna mana lokaci, za mu tsaya nan sai a kira sallah kuma sai mu karasa daga gaba insha Allah.